Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah masoya, muna ganin ƙoƙarinku akan bibiyar mu da kuke a YouTube ɗinmu mai suna Ɗan Gaske TV. Alhamdulillah masoya, gaskiya muna ganin ƙoƙarinku, kuma da Allah ku ci gaba da ƙoƙarin kallon mu akan YouTube ɗinmu, kuma da Allah ku mana sharing duk lokacin da kuka ga wannan bidiyon namu, ku mana sharing ɗinsa zuwa Facebook ko WhatsApp ko kuma wani group da social medias wanda ya kamata a gani, ko ka tura abokananka ko 'yan matanka. Gashi nan dai. Wannan bidiyon yana ɗauke da abubuwa masu mahimmanci a game da wannan sabuwar shekarar tamu ɓangaren chatting, saboda muna aiki da tsohon WhatsApp mu yawanci Najeriya, to an gama da shi gaskiya, saboda WhatsApp 2020 ya fito updated, ya zo da abubuwa da dama wanda ya kamata a ce ka mallake shi. Na farko zan zayyana muku shi abubuwan da ya zo da shi a gurguje kafin mu shiga cikin aikinmu guda biyar. Guda biyar kuma zan faɗa muku shi a cikin aikinmu na gaba, yadda za a nuna muku tutorial ɗin yadda abin yake. Alhamdulillah, sunana Shamsu Isa mai tashar Ɗan Gaske TV. Yanzu dai da Allah an baka mana subscribing ba, kai mana subscribing a wannan channel ɗin tamu mai albarka saboda samun sababbin fina-finan mu. Kuma muna nan muna ta kawo ƙoƙarin mu ga yadda za mu fahimtar da al'umma akan abin da muka zo da shi a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Da Allah dai kar ka manta da subscribing, saboda ita ce tana da muhimmanci a YouTube, saboda kuma kyauta ce, ba a jan wani kuɗi. Alhamdulillah, hanya ta farko da wannan WhatsApp ɗin ya zo da shi 2020 update a guda ɗaya ita ce akwai abin da ake cewa auto reply message. Auto reply message abu ɗaya ne zuwa biyu. Misali, in muna chatting da wani ko kuma muna chatting da wata, tana yawan turo min hi, ina tura mata hello, tana turo min hi. To in ta turo min, ina da wannan sabon WhatsApp ɗin, zan saita kawai daga ta turo min, ba sai na je na rubuta ba, zai mata reply da wannan hello ɗin. Hanya ta biyu kenan. To misali, duk kalmar da ka sabar da WhatsApp ɗinka da wani kuke chatting da shi, wata magana ta makamanta ka, misali zai turo ma "very good", ni kuma ina rubuta mar "every good" misali, to zai min reply ba he na rubuta ba. Abu na biyu kenan. Akwai kuma schedule. Abun mamaki ma kenan, abin da ya burge ni a wannan WhatsApp ɗin kenan. Schedule wani message ne da ake tura friends. Misali, zan tura wa abokina yau message, yau zan rubuta wani message a cikin schedule ɗina na wannan sabon WhatsApp ɗin, zan tura mar. To ba yau nake so message ɗin ya shiga ba sai ranar Talata ko rana. Misali, yau ranar Litinin ce, to ina so message ɗin ya je sai wani satin ma ranar Litinin irin wannan rana. Zan sa kwanan wata, zan kuma rubuta message ɗin da sunan wanda nake so wannan message ɗin ya same shi, da lokacin da nake so message ɗin ya shiga, duk zai shiga. Abu na biyu kenan. Kuma wannan WhatsApp ɗin zaka iya canza mar themes, zaka iya canza mar kala, kuma zaka iya sa hotonka a cikin WhatsApp ɗin. Misali kenan ake sa wallpaper akan wayarka. Abu na uku kenan. Saura abu biyu. Yau kuma akwai yanda status, akwai anti message da ake cewa anti message. Shi anti message, za ka ga mutum in kuna chatting da shi ya goge chatting ɗin, to shi a wannan sabon message a WhatsApp ɗin, message ɗin ba zai goge ba. Ko wani status, akwai anti status. Shi ma anti status, in har mutum ya ɗora status ɗin sai ya goge, to a wannan sabon WhatsApp ɗin ba zai goge ba. Don haka wannan WhatsApp ɗin ya zo da abubuwa da dama. Muna fatan za ka tsaya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe saboda ka fahimci abin da yake. Kuma in har kana son wannan WhatsApp ɗin namu 2020, ka sa lambar ka, za mu iya kiran ka kuma ka mana magana a WhatsApp. Za mu sa lambar mu a ƙarshen wannan bidiyon namu da izinin Allah. Sannan kuma ko kuma ka mana comment a kansa kawai magana ɗaya, ka sa lambar wayarka in har kana son sa kenan. Za mu nuna ma hanyar da za ka ɗauko shi in Allah yarda. In ma kuma da yiwuwar mun ga mutane sun mana sharing ɗin wannan bidiyon namu zuwa liking da yawa, mun ga ya karɓu, gobe gobe na ko jibi za mu nuna muku hanyar da za ku shiga ku ɗauko wannan WhatsApp ɗin, saboda gaskiya na da wahalar ɗaukowa, ba a Play Store ake ɗauko shi ba. Alhamdulillah, ni na ku Shamsu Isa mai tashar Ɗan Gaske TV. Kai dai kar ka manta da subscribing da kuma liking kuma da sharing, saboda mun fi buƙatar a yi mana sharing ɗin sama zuwa group group. Ya zo da abubuwa guda 10, na zayyana muku su. Wasu na faɗe su a yanzu, wasu kuma ban faɗe su ba he a cikin aikinmu. Mu shiga cikin aikinmu kai tsaye.
Alhamdulillahi, yau mun zo muku da wani sabon WhatsApp 2020 wanda ya ƙunshi abubuwa da dama wanda tsohon WhatsApp ba shi da shi. Alhamdulillahi, mutane suna ta mana tambayoyi akan wannan WhatsApp ɗin, ya ake aiki da shi ko kuma meye amfaninsa da wancan. To gaskiya da bambanci sosai akan wancan, saboda gaskiya ya zo da abubuwa da yawa. Akwai abubuwa guda 10 da zan nuna muku wanda ya zo da shi wanda wancan ba shi da shi gaskiya. An ƙara saboda an yi updating ɗinsa. In ka buɗe WhatsApp haka, kaga shi fuskar sama ba irin ta tsohon WhatsApp ba ne. Ga shi, ga status ɗinka a nan kamar Facebook. Yau ga kuma wannan nan gun ga inda aka sa status, rubutu status ko ka ɗora hoto ko ka wannan. To alhamdulillah, abubuwa 10 da na zayyana muku amfaninsa.
Akan sabon WhatsApp shine abu na farko da zan fara gargaɗar ka da shi ga wanda ya ziyarci wannan channel ɗin tamu. Da Allah in bai subscribing ba, ya je danna subscribing sannan ya danna ƙararrawa. Yauwa, saboda yanayin aiki, bari in je sauri in nuna muku abubuwa guda 10 da wannan sabon WhatsApp ɗin namu ya zo da shi. Abu na farko shine abun da ake kira custom I cutting video status. Shine cutting video status. Misali, wannan bidiyo ne da nake so in sa a status. To ba full ɗinsa nake so in sa ba, sai nake so in yanke
Kabban laka.
Kaga zan iya yanke
Kabban laka. Ya manni.
To shine na farko, cutting status. Na biyu kuma aka ce, abu na biyu da wannan WhatsApp ɗin namu ya zo da shi shine za ka shiga ka canza fuskar kan WhatsApp ɗin naka. Akwai abin da ake cewa light themes, dark themes. Za ka ga ana ta canza, wasu su sa ja, wasu sa transmit. Gashi nan misali wannan kaga shine kalarsa. Wannan kuma dark zai iya komawa baƙi. Wannan kuma gashi zai iya komawa custom color. To alhamdulillah, duk wanda kake so sai ka sa. To ni dai misali ne dama a waya yake. Abu na biyu kenan. Abu na uku, za ka iya sa masa security. Gashi. Gashi za ka iya zuwa nan ka sa masa security pattern ne ko pin. Abu na uku. Sai abu na huɗu kuma za ka iya, akwai abun da ake ce mar who call me. Misali wannan who call me ɗin ya ƙunshi cewar misali duk lokacin da ka ga dama mutum zai kira ka, sai ka yi connecting ɗin number sa a nan wannan my connect nan kuma ko everyone, nobody ko kuma everyone. Eh, in ka sa everyone to kowa zai iya kiranka. In kuma ba ka so kowa ya kira ka, wasu mutane ka iya zaɓa a cikin contact ɗinka su kira ka, shine za ka zo my contact ɗin nan sai ka yi ka saita. Abu na huɗu kenan. Sai abu na biyar, akwai abun da ake cewa anti message. Misali ba kowa kake so ka turo wa message a cikin wannan ɗinka ba. Za ka shiga ka kunna shi, yanda ake kunna shi ka kunna shi haka. Sai abu na huɗu, akwai abun da ake cewa anti status. Shi ma anti status, misali in mutum ya goge status ɗinsa, ka gane? Ya ɗora status ya goge, to kai ba zai goge a wannan WhatsApp, sabon WhatsApp ɗin ba. Saboda mun saba da tsohon WhatsApp, shi tsohon WhatsApp in har ka goge status to ya goge akan duk wani wanda friends ɗinka, duk wani wanda yayi abun ɗinka, adding ɗinka. To amma shi wannan gaskiya ba haka ba ne. Ko mutum ya goge status ko kuma ya goge message, kai yana cikin naka, shine barkan nasa. Shine anti message da anti status duk tafiyarsu ɗaya. To abu na biyar da kenan ko? Sai abu na shida, akwai abun da ake cewa FM themes. Akwai themes da aka je ka yi download haka, in ka buɗe datar ka a nan gun za ka gansu a jere. Kamar misali bari in buɗe muku data ta nuna maka saboda a yi abun da fashinta. Saboda wani zai ga kamar ba daidai ba ne. Misali haka ga yana searching, zaka ɗan yi haƙuri ya buɗe ga themes nan duk wanda ka yi apply. Gashi nan kala kala. Za ka ga yanzu mutane suna aiki da WhatsApp kala kala. To duk ɗaya ne. Ko dai ana zuwa ana canza background ne zuwa themes ɗinsa. To abu na shida kenan da wannan WhatsApp ɗin ya ƙunsa. Alhamdulillah. Sai abu na bakwai. Abu na bakwai, akwai abun da ake cewa style. Za ka iya canza style ɗin rubutun wannan WhatsApp ɗin kamar haka. In ka shiga put style, ka ga rubutu gashi nan kala kala. Gashi nan kala kala. Za ka iya zaɓa. To alhamdulillah. Abu na bakwai kenan. Sai abu na takwas da wannan WhatsApp ɗin ya zo da shi, akwai abun da ake cewa hidden media gallery. Hidden media gallery ya ƙunshi photos da video. Misali in ka yi hiding ɗin wannan talla ne, ba ruwan ka da shi. Kai ma ta iya na nuno ma a wayarka. Yauwa, bari in koma wajen aikina. Akwai photos, akwai video. In ka yi hiding ɗinsu, to misali in har mutum ya shiga cikin gallery ɗinka, ba zai ga abubuwan da suke cikin wannan WhatsApp ɗin wanda wani ya turo ma suka yi WhatsApp sannan suka shiga gallery ba. Abu na takwas kenan. Sai abu na tara, akwai abun da ake cewa home screen. Shi home screen ya ƙunshi abubuwa da dama. Za ka zo ka gan shi haka. Ga status, yadda za ka yi pending ɗin status, ka canza mar kala kuma ka abun nan ɗinsa. Yauwa. Akwai kuma abun da ake kira bari abu na takwas kenan ko? Yauwa.
Sai abu na tara. Yauwa, zan nuna muku akwai abun da na ɗan shiga mun tunani, bari in lalubo muku shi. Schedule shine abu na tara da nake so in nuna muku shi. Shi kuma schedule, yauwa. Schedule ni ma dai da ke ɗazu nayi aiki da shi, ya sa abubuwan ban gama gane musu ba. Kawai dagiya ce ma ta sa. Alhamdulillah. Privacy. Yauwa. Bari mu zo nan gurin. Yauwa, ga shi nan. Yauwa, ga an nuna muku schedule, sai in faɗa muku amfaninsa. Akwai auto reply message. Shi auto reply message misali haka. In ka zo nan auto reply shine abu na tara kenan, sai na 10 schedule zan je in nuna muku. Yauwa, misali nan gun. Ga nan auto reply message. Misali shi auto reply message, misali ace muna chatting da mutum sai na rubuta mar hi, shi kuma yana yawan rubuta mun hash, ni kuma ina hi, ni kuma ina yawan rubuta mar hello. To duk lokacin da ya rubuto wannan hi ɗin, ni kuma nawa message ɗin zai rubuta mar hello. In ya ce how are you? Misali in ya sa ma how are you, in har ya sama wa abokina na rubuto mun how are you, ni kuma nawa zai saita ace fine. To shine amfanin wannan auto reply message. A yayin da ka sabar da mutum wata kalma makamancinta, ita kuma shi kuma zai nuna ma wannan message ɗin. Ka gane? Misali kuwa a ce very good. Shi kuma yana rubuta mar good, kai kuma ka sa mar very good. Duk irin wannan kalmomin masu kamanceceniya da juna shine reply question. Yauwa. Sai abu na 10 kenan, ƙarshen zance. Alƙawarin da na yi muku ya cika. Akwai abin da ake ce mar schedule message. Schedule message kuwa misali shi haka yake. Zaka zo nan zaka taɓa wannan plus ɗin. Ga ta nan. In ka taɓa wannan plus ɗin zaka zo ka sa sunan mutum a nan. In ka sa sunan mutum zaka tafa abin da zaka rubuta mar a nan. In ka tafa zaka zo nan kuma ka sa ma start date. Zaka zo ka sa mar ranar da kake so wannan message ɗin ya zo. To mutane ba su fahimci wannan abun da nake jawabi ba gaskiya. Ma'ana shi wannan schedule message, yau na tashi yau ranar Litinin yau ko gobe Talata. To ran Laraba wannan message ɗin nake so ya shiga wa wani abokina da yake wani gari saboda kar in manta. Sai in seta, sai in ce da Allah wane, in sa sunansa. In sa da Allah wane kaza da kaza kaza da kaza misali haka. Zaka zo ka kamo sunansa a nan. Wannan misali O2. Sai in zo in sa O2 da Allah kaza da kaza kaza da kaza ranar Litinin kaza da kaza kaza. Sai in zo nan kuma in sa ranar. Ranar da nake so in je Monday ne. Nan kuma in zo in sa lokacin da nake so wannan message ɗin ya shiga. Sai in tura ma. Shine schedule message. Saboda ka gane wancan message ɗin gaskiya bai zo da wannan schedule message ɗin ba. Kuma yana da matuƙar muhimmanci, mutane za su iya riƙe shi sosai saboda tura saƙo. Ka tura mar to a lokacin da ka seta wannan na time ɗin nan yana shiga, lokacin yana shiga message ɗin zai shiga, zai karanta. Alhamdulillah, ni naku Shamsu Isa mai tashar Ɗan Gaske TV. Da Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon namu, fatan da muke yi wannan ma talla ne. Fatan da muke yi a gari a wajen mutane, da Allah mutum ya je ya mana subscribing sannan ya danna ƙararrawar sanarwa. Kuma da Allah ya mana sharing ɗinsa zuwa group group na 'yan uwa da abokan arziki wanda za su iya ganinsa. Kuma da Allah muna so ya mana liking ko kuma ka mana comment. Kuma alhamdulillah Allah ya yarda mun ji mutane ba su san yadda za ka iya ɗauko wannan sabon WhatsApp ɗin ba. In har ka kalli wannan bidiyon namu, in har ka kalli wannan bidiyon namu, in kana buƙatar ka samu wannan WhatsApp ɗin, ka sa lambar wayarka ko kuma ka mana magana ta WhatsApp ko kuma ka yi comment akan wannan bidiyon namu, za mu nuna mai hanyar da za ka samu wannan bidiyon. Alhamdulillah, na ku Shamsu Isa mai tashar Ɗan Gaske TV. Da Allah ka je ka yi subscribing ɗina, ka danna ƙararrawa kuma ka mana sharing saboda sharing gaskiya muna ganin amfaninsa sosai. Na gode.